Kaɗan daga cikin wasu nau'uka na yabo ga Allah wanda ya kamata a ce in har kana neman abu ga Allah, to za mu ɗan faɗi wasu daga ciki takaitattu masu sauƙin haddacewa ga al'umma. Daga ciki shine ka ce ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Amma fa ba ya arhamar rahimin ba, ya ar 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 arhamar rahimin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Na kawo muku can Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, halin da ya shiga, sai ce fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Sai Allah ce shi kenan ka tsira. Issan wani ne zan kawo shi ba, da yake lokaci ya riga ya ƙure. Wani ne wanda yake yana haɗuwa, wannan labarin zai mana kyau musamman a halin da muke ciki. Wasu mutane ne wanda da ka gamu da su, su babu abin da ke tsakaninsu da suka haɗu da ɗan adam in ba su kashe shi ba. Sai wani bawan Allah yana cikin tafiya sai haɗu da irin waɗannan mutane. Bayan ya haɗu da su, sai suka ce masa za su kashe shi. Sai ce to yana neman alfarma, su yi mashi alfarma ya yi nafila raka'a biyu kafin su kashe shi. Sai je kai sallan kai mana, mutum nawa ya ce zai yi ko sallah ko na abu muka kashe shi, je kai sallan mu kashe ka kawai, ka je kai. Ya je nafilar saraka a biyu ya sallame daga sallah. Da suka ga ya sallame, sai wani ya hango ga wani can ya tunkaro a guje. Bayan sallame wa sallah, shi na nufin kawai falle mai kai ya kashe shi. Sai ya ce ya arhamar rahimin. Yana faɗa wannan kalma, wannan sunaye na Allah, arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Sai kawai shi wannan da ya zo da takobi zai kashe wannan bawan Allah, sai ya ji ana ce mishi la taqtuluhu, kada ka kashe shi, ko kuma yake ake ce musu kada ku kashe shi, don ba shi kadai ba ne, akwai su da yawa makasan, shi dai ta zo da takobi zai kashe shi. Sai ce la taqtuluhu, kada ku kashe shi. Sai wannan ya ji ta juye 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 juye, yana so ya ga wane ne yake cewa ka a kashe wannan mutumin masallacin nan. Shikenan sai can kuma daga baya sai ya ga wani ma ya ƙara tasowa gadan gadan fa, da nufin kawai zai zo shi ma ya kashe. Sai ce ya arhamar rahimin. Shi ma wannan da ya taso da yunkuri zai zo ya kashe wannan bawan Allah, sai shi ma ya ƙara an ce mishi la taqtuluhu, kada ku kashe shi, kada ku kashe shi. Sai kuma can daga baya suka ta juye su su ga kowa ba. To daga ƙarshe shi wani da ya yunkuro kawai yana ganin wannan kankan kat ne kawai za a kashe wannan bawan Allah. Sai kawai da ya hango fa wannan an taso gadan gadan fa kashe shi za a yi, sai kawai ƙarshe ya arhamar rahimin. Sai kawai ya ga wannan da yunkurin nufi kashe, an falle mai kai, an kashe shi, an soke shi da kibiya, an kashe shi. Sai kawai nan sai ya ga wani mutum, sai yake cewa lokacin da kace ya arhamar rahimin ta farko, ni mala'ika ne ina sama ta bakwai, amma daga lokacin da ka ambaci ya arhamar rahimin har na zo wannan sama ta ɗaya na sauko. Lokacin da kace ya arhamar rahimin ta biyu, har na sauko a wannan doron duniyan nan da kake gani. Yayin da kace ya arhamar rahimin ɗin nan ta uku a taituka, lokacin ne har na zo maka na kashe wannan da zai kashe ka. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahim. Tare da fatan wannan jawabi da muka yi zai amfanar da masu kallo da sauraro. Ni kaina da nake yi ba jiki sai da hankali na ya tashi. To Allah Ubangiji ya sa mu yi azumi cikin ƙoshin lafiya, cikin aminci.